Wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta kammala aikin Abuja zuwa Kano nan da watanni 14. Matatar mai ta Dangote ta ƙara farashin litar mai zuwa 950 kan kowace lita. Jami'an 'yan sanda sun gano wurin haɗa makamai a wato a da tare da gano makamai da dama. Wata babbar mota da ta ƙwace ta yi sanadiyar halaka mutane 9 a jihar Benue. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Juma'a, 7 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za a kammala aikin titin Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja cikin watanni 14 masu zuwa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris shi ne bayyana haka yayin ƙaddamar da sashe na farko na aikin. Sashe na farko na aikin dai da wato shi ne ya fara daga Kaduna zuwa Abuja, yayin da kaso na biyu ya kama daga Kaduna zuwa Zaria, sai kuma kaso na uku daga Zaria zuwa Kano. A cewar ministan, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya himmatu matuƙa wajen ganin aikin ya kammala cikin watanni 14 kamar yadda suka sha alwashi. Ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da dukkanin umarni, kuma majalisar dattawa ma ta bayar da haɗin kai. A don haka babu abin da ya rage sai ci gaba da aikin gadan-gadan. Ministan ayyuka a Najeriya David Umahi ya ce an ƙara tsawaita aikin da ƙarin kilomita 5 daga Kano zuwa babban filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a jihar, wato Aminu Kano International Airport. Sannan akwai ƙarin tsawaita aikin da aka yi daga Abuja zuwa ƙarshen babbar hanyar zuwa Lokoja. Sojoji 5 ake zargi sun rasa rayukansu a sakamakon wani hari da aka wato ake kyauta zaton mayaƙan Lakurawa ne suka hallaka su a jihar Sokoto. Mai magana da yawun tawagar Operation Fansan Yamma Abubakar Abdullahi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Sai dai sanarwar ta ce an hallaka mayaƙan su 6, ko da cewar jami'an sojin na musamman ne suka ci ƙarfin mayaƙan. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Gudu a jihar ta Sokoto. Jami'an sojan sun kuma kwato bindigu ƙirar AK-47 guda 4 da harsashi. Sai dai sun buƙaci al'umma da su gaba da sa ido a yankunan su tare da ƙoƙarin kai dukkanin bayanai na wani abu da suke da zargi a kansa. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya sun sake yin watsi da buƙatar yunƙurin ƙara kuɗin haraji na VAT. Gwamnonin sun sake jaddada haka ne a wani taro da suka yi jiya Alhamis a Abuja. Sai dai sun goyi bayan ci gaba da aikin sabunta dokar haraji da majalisar ke ƙoƙarin yi. Sannan sun goyi bayan sabon tsarin raba haraji ga jihohi. A wata takarda da gwamnonin suka fitar sun ce suna goyon bayan gyaran fuska da za a yi wa dokar haraji, sai dai ba sa goyon bayan ƙara kuɗin harajin da ake ƙoƙarin yi a dokar. Ƙungiyar gwamnonin dai sun yi zaman ne a jiya domin tattauna manyan abubuwa wanda suka shafi ƙasar masu muhimmanci, ciki har da batun dokar haraji. Batun dokar harajin da ya wato ta yamutsa hazo, wanda ƙungiyar dattawan Arewa ma ta buƙaci a sake yin nazari tare da bayar da damar tattaunawa a kai. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani Kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta kama wasu mutane biyu da take zargi da haɗa bindigu a ƙasar. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Ya ce an kama mutane biyun masu, wato daga ciki akwai Friday Aduduwa Kambe da kuma Lowashima Loreyun, waɗanda ake zargi da ƙera makamai. An gano su ne bayan bayanai da aka samu a kansu tare da gano wurin da suke haɗa makaman a sai a Kambe da ke ƙaramar hukumar Kwande a jihar Benue. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce an gano bindiga ƙirar AK-47 ta gida guda ɗaya da kuma ƙananan bindigu guda tara, sai kuma wasu kayayyaki na haɗa bindigun. A wani ci gaban kuma, rundunar 'yan sandan jihar Delta ta kama wani mai shekaru 32 wanda ake zargi da ƙungiyar asiri. Haka kuma an gano waɗansu wato makamai a tare da shi, daga ciki akwai bindiga, wato ƙaramar bindiga guda da kuma babbar bindiga guda, sai kuma wata babbar bindiga guda biyu ƙirar gida. Haka kuma akwai wasu makamai da aka kama a wajensa. Kakakin 'yan sandan ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro kamar yadda suke samun umarni daga babban sufetan 'yan sanda na ƙasa. A wani labarin kuma, wata babbar mota da ta ɓace ta yi sanadiyar halaka mutane tara a jihar ta Benue. Motar dai ta kutsa cikin gidan mutanen ne a asubahin jiya yayin da suke tsaka da bacci.
Lamarin ya faru a Okete da ke ƙaramar hukumar Ohimini da ke ƙarfe 5 na asubahi. Ana zargin motar ta ƙwace ne sanadin katsewar birki, lamarin da ya sa direban ya rasa kasa sarrafa motar. Wani shaidar gani da ido ya ce ƙarar kutsawar motar cikin gidan ne ma ya tashi maƙota daga bacci. Rundunar 'yan sanda a jihar Benue sun tabbatar da faruwar lamarin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Katarni Anene, ce ta tabbatar da haka a jiya, sai dai ta ce tuni suka fara gudanar da bincike a kai domin gano dalilin faruwar haka. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara litar mai zuwa ₦950 kan kowace lita. Ƙarin na zuwa ne bayan da aka samu tashin farashin gangar ɗanyen mai da ya koma dala 80. A wani saƙo da wasiƙa da ma'aikatar ta fitar, matatar ta sanar da ƙarin ne da kaso 6.17 wanda ya kai ₦55 da kobo 5 a kan ₦999 da kobo 50 da ake siyarwa a baya. A watan Disambar shekarar da ta gabata ne dai matatar ta sanar da ragin zuwa 999 da kobo 50 a matsayin barka da sabuwar shekara. Sanarwar ta ce sabon farashin man zai fara aiki ne daga ƙarfe 5:30 na yammacin yau Juma'a. Matatar ta ce sabon farashin zai kama akan ₦955 ga masu siya daga lita miliyan 2 zuwa miliyan 4.99, yayin da masu siya daga lita miliyan 5 zuwa sama za a siyar musu akan ₦950 kan kowace lita. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, yadda na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.